لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wadda ya sake haɗa mu a wannan safiya mai albarka ta 18 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijira, wadda hakan ya zo daidai da 7 ga watan 3 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a kowace safiya ta Ramadan a wannan masallaci mai albarka da ke nan ƙofar Let Alhaji Muhammad Atiyaye, Allah ya ji kansa da rahma, da ke nan a Tudun Wada cikin garin Potiskum, jihar Mutayoban, Najeriya. Muna ci gaba da tafsiri a cikin Suratu Yusuf alaihi salam. Kuma idan ba a manta ba, jiya mun tsaya kan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahili." Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana katari, ya mana jangora, ya fahimtar da mu daidai, ya azurta mu da ikhlasi. Innahu tabaraka wa ta'ala waliyyu zalika wal qadiru alai. Akramakallahu, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fastajaba lahu rabbuhu, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amsa masa addu'arsa. Fasarafa anhu kaidahum, sai Allah ta'ala ya juyar da kaidunsu anhu daga gare shi. Innahu huwas sami'ul alim, lalle Allah shine as-sami'u mai ji, al-alimu kuma shine masani dangane da abin da bayinsa suke ciki. Saboda haka wannan kankan da kai da Annabi Yusuf yayi, ya nemi agajin Ubangiji kan wannan fitina da ta same shi na irin kaidi da mata suke ta binsa da shi, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya amsa masa addu'arsa, ya amsa masa roƙonsa. Don haka fasarafa anhu kaidahum, Ubangiji ta'ala ya ce sai aka juyan masa da wannan kaidi na mata. Innahu huwas samiul alim. Haka ake so bawa ya kasance duk lokacin da wani ƙalubale ya tunkaro shi, to ya koma ga Allah subhanahu wata'ala domin neman mafita. Duk wanda ya nemi mafita, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira kansa ujibu da'watad da'i iza da'an. Sannan Allah ya yi wa kansa kirari da cewa wato a duk wanda ya koma gare shi subhanahu wata'ala ya yi alkawari cewa zai amsa masa bukatarsa. Ud'uni astajib lakum, ku roke ni zan amsa muku, haka Allah ya ce.
Saboda haka duk lokacin da bawa ya shiga cikin ƙangi ko ya shiga cikin ƙunci, to babban abin da ake so da farko shine ya maza ya koma ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce:
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
To shikenan, tun daga yadda al'amura suka zama, mata idansu ya rufe, sun ɗimauce, suna ta bibiyar sha'anin Annabi Yusuf alaihi salam. Saboda haka su mala'u, masu gari, masu ki musu, min ba'di ma ra'awul ayat, bayan sun riga sun ga ayoyi, sun ga alamomi sun bayyana a fili na irin ɗimauta da mamuta da mata suka yi, suka ga cewa la yasjununnahu, maslaha shine a kulle shi hatta hin, zuwa wani lokaci, a kai shi kurkuku a ɓoye shi, saboda abubuwa suna ta taɓarɓarewa. In aka bar waɗannan abubuwan a haka, ba a san me zai je ya zo ba. To zai fi zama maslaha a irin wannan hali a neme shi a rasa shi. Shi ɗin kansa zai samu sauƙi, tunda ya bayyana cewa shi mutumin kirki ne kamamme. Sannan kuma su ma idan suka neme shi suka rasa shi, suka daina ganinsa, suka daina jin labarinsa, hankali zai kwanta. Shi yasa Larabawa suke da karin magana da suke cewa albu'udu yunsi, albu'udu yunsi, nesa tana mantarwa. Duk yanda kake son wani abu, a ce mace ta kamu da son namiji, sau da yawa in ta yi nesa da shi, to wannan nesa da shi da ta yi, ba ta kallonsa, ba ta jin labarinsa, a hankali sai ya mantar da ita. Shi ma namiji kuma duk yanda ya kamu da soyayyar mace, sau da yawa in yayi nesa da ita, baya jin labarinta, baya jin ɗuriyarta, wannan yakan mantar da shi. A hankali a hankali ma har sai kuma a zo ma duka ma a manta da juna, har ta samu wani, shi ma kila ya samu wata. To shine albu'du yunsi. To wannan hikimar da ita suka yi amfani. Saboda haka dai a tattaunawarsu wannan shine sakamako, wannan shine result da aka fita da shi. Shine Allah yake gaya mana: summa badalahum min ba'di ma ra'awul ayat la yasjununnahu hatta hin. To me ya faru?
ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله، إنا نراك من المحسنين.
To a nan akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko, mabda'i, ba abin da ya kai shi muhimmanci. Ƙimarka, darajarka, mutuncinka, tarihinka. Tarihinka mai kyau ɗin nan, da ka yi hasararsa ka rasa shi, domin shi mutum labari ne. Almar'u hadis, da haka aka ce fakun hadisan hasanan liman wa'a, dage ka zama kyakkyawan labari ga masu kiyayewa, yadda bayanka ya zanto labari mai kyau za a faɗi game da kai. Kuma kun san duk wani marar tausayi ba wanda ya kai tarihi. At-tarihu la yarham, shi tarihi bai san tausayi ba, yadda kake haka yake rawaito ka. Shi yasa ba yadda za a yi a rawaito Fir'auna a Musa, ko a rawaito Musa a Fir'auna. Kowa tarihi ya rawaito shi ne yadda yake. Haka har kai ɗin nan ma da kake ganin kanka, yadda kake haka tarihi zai rawaito ka. In na ƙwarai ne, abun ƙwarai kai, wallahi shi tarihi zai rawaito. In tsiya kai, wallahi ita tarihi zai rawaito. Ba wanda ya isa ya canja.
A ce ga wani mutum mutumin banza ne, kuma wasu su zo su wata dabara wai su canja tarihi ya rawaito shi ba haka ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka rayu a Tudun Wada a matsayin mutumin arziki, wallahi tarihi haka zai rawaito ka, kuma har maƙiyinka haka zai rawaice ka ba yadda ya iya. Ka ɓata tarihinka, shikenan. Wani wai dan yana son kai ce bari ya ɓoye ko ya canja, wallahi ba zai iya canja. Shi yasa tarihi bai da tausayi, kai ne zaka tausaya wa kanka. To dan wannan ka samu kyakkyawar, ka zama kyakkyawan labarin, to ka sa a ranka zaka iya tanazuli daga komai, kamar yadda yanzu Annabi Yusuf alaihi salam ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Da inda yake zaune a gidan sarki da kurkuku, ina ne na ƙasa? Shine kurkuku. Domin duk wanda aka ce yana kurkuku bai da yanci ba, bai da yanci. Kurkuku wani gida ne na rashin yanci. Amma ya zaɓi ya tafi wancan gidan, ya bar gidan yanci ya tafi gidan rashin yanci, saboda tamassuki, saboda riƙo da mabda'insa. To mabda'i ba wasa ba ne. Karka yadda da araha ka rasa mabda'inka. Kyakkyawan labarinka, kyakkyawan tarihinka, kyakkyawan asalinka ɗin nan yana da girma, yana da muhimmanci. Karka yadda da duk wani abu da zai raba ka da wannan. Da haka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya zaɓi gidan kurkuku. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu da ya kamata mu lura da shi a daidai wannan gabar, a daidai wannan gabar shine Allah yana iya jarrabar ka ko menene. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitina. Alheri ma sai a jarrabe ka da shi. Shi kyau da kyakkyawar sura alheri ne ko sharri? Ba kowa yana so ba, amma yanzu da shi aka jarrabi Annabi Yusuf alaihi salam. Kyan da kowa yake fatar ya samu, kowa yana son ya samu kyakkyawar sura. Shi yasa ma yanzu man fari yake cikin abubuwa masu tsada. Ko ba haka ba? Haka kawai mutum zai je ya nemo man fari, nemo sabulun fari. Sai ma ka je birane ka ga haukar da mata suke yanzu, an ma ci gaba, wannan na talakawa ne wa'inda ba su da tudun dafa, ba su da yanda za su yi. Na harkar yanzu ta wuce nan, harkar allura ake yanzu. Kawai za a ce za a yi mata allura sau kaza, yi kenan. Ka santa baka ce kirin, sai ta koma fara tas, kuma bayan farar ta koma kamar tanjirin. E, ta yi jajir wallahi. Duk lokaci za ta na zuwa ana mata wannan allura, kuɗi ake kashewa sosai. Yanzu mata sun fitinu da abu biyu, da wannan farin da kuma ƙwayoyi na ƙiba. Ƙwayoyi na ƙiba wayannan yanzu Allah kawai shine ya san na gaskiya. Tunda kun san wancan da ake yi akwai alamomi da yake bari na sabulu da su mai. Akwai wasu alamomi wanda za a gane wannan ba fara ba, wancan ina complete yake canja mace, ba wata alama da za ka gani, ba wata alama, sai dai waɗanda suke kila layinsu ne, takassus ɗinsu ne, to kila su su iya ganewa. Amma irin mu dai gama gari mu ba za mu iya fahimtar wanne ne na gaskiya. Kawai in ta canja nan ta canja, kai dai in baka santa ba ɗauka za ka yi dama haka aka halicce ta. To kaga duk dai ai ƙoƙarin neman menene kyan sura, ashe abu ne mai kyau, amma kaga shi da wannan kuma aka jarrabe shi. Sau da yawa abin da yake alheri yana iya zame maka mai jarrabawa, ya zame maka fitina, ya zama kai kuma a ciki fitinar ka take. Saboda haka za a iya jarrabar ka a cikin ɗanka. Kaga ɗa alheri ne, abu ne da mutane suke nema, domin shi yasa ake ce mai ma kyautar Allah, da abu ne da ba a saya, ba ka je ka nemi sadakarsa a baka ko kyautarsa, sai dai Allah ya baka. Amma in Allah ya ga dama sai ya zama kai kuma a nan jarrabawar ka take, sai a jarrabe ka a cikin wannan. To saboda haka shi yanzu Annabi Yusuf in kuka duba sai ku ga cewa kyau shine ya zame masa jarrabawa, har ma ya zo ya zaɓi ya tafi gidan fursuna, gidan rashin ‘yanci, don ya samu ya tsira, ya kiyaye wato mabda'insa, Don ya tsare wannan kyakkyawan asalin nasa da kuma wato darajar gidansu. To shine Allah yake ba mu labari. To yanzu Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam, jujjuyawar rayuwa ta kai shi ga kuma ya tsinci kansa a gidan kurkuku. Wa dakala ma'ahu sijina fatayan. Annabi Yusuf alayhi salam ya shiga gidan fursuna tare da waɗansu matasa guda biyu. Kala ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu sai ya ce, wato bayan sun zauna da Annabi Yusuf alaihi salam an saba kenan, kuma yana cikin sabo dama mai ƙarfi, shine sabo irin na waɗannan wuraren, irin sabo na makaranta, sabo na gidan fursuna da sauransu. Saboda haka sun saba da Annabi Yusuf ta yadda wato suna iya buɗe mai cikinsu, suna iya bashi duk wani labari da ya dangance su. Kala ahaduhuma, ɗaya daga cikin waɗannan samari guda biyu ya ce, inni arani a'siru khamra, ni fa na ganna a mafarki, na yi mafarkin ina matsa giya, ina tatso giya. Wa qala al-akhar, ɗayan kuma ya ce shi kuma yayi mafarki, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, ni fa na ganna a mafarki ina ɗauke da gurasa a kaina, ta'kulu tayru min, tsuntsaye suna cin wannan gurasa. Nabbi'na bi ta'wili, ka ba mu labarin fassarar wannan mafarki namu. Inna naraka minal muhsinin, lallai mu muna ganin ka daga cikin masu ihsani, muna ganin ka cewa lalle kai ɗin nan kana cikin mutanen kirki. Saboda yanayin mu'amala da zama, shi ma'adin baya ɓuya, ma'adin baya ɓuya, a kowane hali sai ya bayyana. In wannan zinari ne yake cikin sauran ƙarafa da dalmomi, ko yaya sai ya bayyana kansa. Haka in wannan tagulla ce, ko yaya sai ta bayyana kanta. Saboda haka ma'adin baya taɓa ɓuya, dole sai ya bayyana. Wannan azurfa ce, ba za ta taɓa ɓuya ba, dole sai ta bayyana. Mutumin kirki ko yaya a ko ina ya samu kansa, sai an gane cewa wannan mutumin kirki ne. Waɗanda suke tare da shi sai sun fahimci cewa wannan ya sha bamban da mu, wannan ba irin mu ba ne, wannan daban ne. Saboda haka kaga abin da suka ce, inna naraka minal muhsinin, lallai muna ganin ka kana cikin mutanen kirki, kana cikin masu ihsani. Saboda haka muka nemi ka mana wannan bayani. Allah ya ce.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. ذلكما مما علمني ربي. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
To Annabi Yusuf alaihi salam sai ya shiga yi musu bayani, amma kai tsaye sai ya yi amfani da damar wajen isar musu da saƙon Allah. Shi mai da'awa duk inda yake baya buya, kuma duk damar da ya samu baya wasa da ita wajen isar da da'awa. Saboda haka yanzu wannan gaba ce mai kyau wadda ya kamata ya yi amfani da ita wajen yi musu da'awa, wajen kiransu zuwa ga hanyar gaskiya. Kuma shi mutum babu laifi ya ba da labarin abin da yake haƙiƙa a kan kansa, wannan bai shiga cikin alfahari ba. Matsawar ba ya faɗe shi ne da niyyar alfaharin ba. Ka faɗi abin da yake wato haƙiƙanin gaskiya ne game da kanka, don wadda yake magana da kai ko wadda yake tattaunawa da kai ya fahimci mahimmancinka, ya fahimci wane ne kai, to wannan ba laifi ba ne. Ka faɗi wata ni'ima ko wani matsayi ko wani mataki da ka taka don kai identifying ɗin kanka. Shi wanda yake magana da kai ko yake hulɗa da kai fahimci da wa yake mu'amala ne tukunna, da wa yake magana ne. To wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Domin kullum ita magana a ɗabi'ar ɗan adam tana mai tasiri ne da tasirin mai maganar a idansa. Don haka wato komun mahimmancin magana, idan wanda yake faɗinta ba kowa ba ne a wajenka, wallahi ba za ta yi ma tasiri ba. Kuma komun rashin tasirinta, idan wanda ya faɗe ta wani mutum ne wanda ka ɗauka ya kai, to wannan maganar sai ka ɗauke ta da mahimmanci. Wannan ita ce ɗabi'a. Shi yasa na ji Malam Albanin Zaria, Allah ya ji rai, yana wata magana. Ya ce maganganun da muke a nan a majalisin nan namu, wato a waɗanda ya kamata suna sauraron maganganunmu, a kashi 100 ko kashi 5 ba sa sauraron mu. Ma'ana saƙon namu baya zuwa inda ya kamata ya je. Me yasa ba a ma sauraron mu? Saboda yadda mutane suke ganin mu ba komai ba, ba mu isa ba. Ka san sai ma ka isa shi ɗan adam yake tsayawa ma ya saurare ka. Wannan maganar ta Malam Albani da yake Allah ya masa baiwa ta wayewa. Duk inda kake neman wayayyen mutum kana fara sauraron sa, zaka san cewa lalle wayayyen mutum kake sauraro, mutumin da yake kallon al'amura a yadda suke. Shi yasa idan kai wayayye ne, to ba iya lokacinka kawai kake kallo ba, sai ya zama kana magana ne wanda zai zo nan gaba shekara 100 sai ya ɗauka kana raye kake waɗannan maganganu. To wannan abin da ya faɗi haka ne. Shi ɗan adam haka yake ta fuskar sauraro. In ka karanta saqafatul istima, sai ma ya san ma waye kai sannan ya saurare ka. To amma kaga kuma yanzu bayansa sai ya zanto maganganun suna kaiwa duk inda ake son su kai. Dama haka hikimar Allah take. Ta lokacin da kake maganganun baka da wannan matsayi, sai bayan ka mutu ne za a san matsayin naka da mahimmancinka, sannan kuma sai a dawo ana sauraron ka, kuma ba a makara ba. Yanzu maganganun ana sauraron su. Kamar yadda wato al-Imam Ibn Hazm az-Zahiri yake faɗi, wato yake cewa ana shamsu fi jawwil ulumi muniratun walakin aibi anna matla'i al-garb. Yace ni rana ce mai tsananin haske a samaniyar ilimi, ji Ibn Hazm. Ni rana ce mai tsananin haske a samaniyar ilimi, amma matsala ta ɗaya shine daga yamma na fito. Kun san da tunda ilimi da asalinsa duka daga gabas ya fito, to in ka ga an saurare ka an sallama maka, to daga gabas kake. A ce ai wannan ai ya zo ne daga Biladul Hijaz, Duwalul Khalij kenan a yau. A ce to an sha karatu, ai masu abin ne da kansu. Ce ai daga Iraki yake, Iraki masu abin sun zo. Ai daga Khurasan yake, Khurasan da wannan su ne mal. Ai daga Asbahan yake, ai daga Sham yake, a wannan aji a saurare shi. Amma da an ce ai daga Maroko ya kaya, wannan kuma addinin ma yaushe suka same shi, me za su gaya wa mutane? Ai daga Andalus yake, kai da Allah. To wannan kuma Turawa ma, su fa Turawa ne, kwanan nan ba aka kai musu addini. To me kuma za su gaya maka? Ai ka je ka samu ilimi daga wanda ya fito daga gabas, anan za ka kwankwaɗi karatu. To sai ya zama ma kai in ɗan yamma ne, kana buƙatar ma ka tashi ka je gabas, ka je ka ga wacce wainar ake toyawa, ka kwankwaɗo ilimi. Sai ya zama malaman yamma ba su da tasiri a harkar ilimi, ganin su ake yi kawai gwarawa ne, ba su iya karatu ba, ba su san komai ba. Su kuma bala'in munafasa, jin wannan renin, zafin wannan renin da ake musu, sai yasa suke munafasa, suke competition da na gabas. San suke yi in sun zo suna maganar ilimi har sai sun nuna wa duniya sun isa. To wannan sai yasa suka zo suka yi fintinkau a na gabas din, ba su ma san sun wuce su ba. Shi yasa duk harkar ilimi Duk wani abu da ake ji da shi galibi na ilimi da mutum na ilimi, duk su suka yi su. To amma tun da an riga an rena su, to har sun kai wani matsayi ba a sauraron su saboda ba a ɗauka sun kai ba, ba a karanta littattafan su saboda ba a ɗauka sun kai ba. Amma kaga yau da gobe, bayan tsawon zamani, sai aka gane to ai abin da suka yi wa ilimi ya fi na yamma, ya fi na gabas. Sai bayan ɗaruruwan shekaru da shuɗewarsu kuma yanzu aka dawo aka duƙufa akan littattafansu. To haka ne, ta yi lokacin da kake yin abu mutane ba su ɗauka ka kai ba, ba za su saurare ka ba, sai bayan baka nan ne kuma sai a yi ta ganewa ashe wannan ya kaza. Saboda shi Malam Albani abin da yake cewa, wallahi da mutane suna sauraron mu, irin manya-manyan maganganun da muke da irin saƙonnin da muke isarwa, ya ce to da yanzu ƙasan nan ana wani abu, dole da wasu abubuwa yanzu suna nan suna ta faruwa. To amma da yake an rena mu, ana ganin ba mu kai ba, ba mu isa ba, su waye mu, ‘ya'yan waye mu, da haka ba a ma sauraron mu, balle a jima wani saƙo muke ɗauke da shi. To haka lamari yake. Ɗan adam ɗin zai saurare ka ne dama in ya sallama maka. In baka kai ba, ba zai ma saurare ka ba. Kila sai bayan baka nan sannan kuma in ya fara sauraron ka, kila har ya fara fahimtar cewa ashe wannan haka yake, ashe wannan dama irin saƙonnin da yake ɗauke da su kenan. To haka lamarin Ubangiji subhanahu wata'ala yake. To shi yasa babu laifi mutum ya faɗi wata ni'ima da yake tattare da ita, don wanda yake sauraron sa ya gane muhimmancin wanda yake magana, ya ɗau wannan maganar da muhimmanci, wanda kuma shine usulubin da Annabi Yusuf ya yi amfani da shi a nan, kuma a gaba ma za mu ga ya ƙara wato ya ƙara amfani da wannan usulubin da salo mafi bayyana fiye da nan, a gaba ma za mu samu. Kamar yadda kuma wancan babban malamin Ibn Hazm yake cewa ana shamsu. Kaga yanzu ne sai wani jahili ya mai ca ya ce ai wannan alfahari ne, ya zai ce shi rana ce mai haske a samaniyar ilimi, ya zai wannan ai alfahari ne. A'a, shi ka yi identifying kanka kan wata ni'ima da Allah ya maka wadda ba shaci faɗi kai ba, ba claiming ɗinta kai ba. A'a, dama ni'imar Allah ya maka sai ka faɗa. In dai ba wai ka faɗa da niyyar ka birge ka nuna cinyewa ba, wannan ba alfahari sunansa ba. Wannan dan ka taimaki wanda yake sauraron ka ne ya gane cewa zai fa amfana da abin da zaka gaya masa. Annabi Yusuf ya ce la ya'tikuma ta'am, babu wani abinci da zai zo muku turzakanihi wanda za a azurta ku da shi, illa nabba'tukuma. Ma'ana ba ma wai wannan mafarkin fa da kuke tambaya a kansa kuke neman karin bayani ba, ya kamata ku fahimci da wa kuke magana, ya kamata ku san da wa kuke tare. Ba ma wannan mafarkin naku da ku yanzu kuke magana a kansa ba, daidai da abinci, ba wani abinci ko wani arziki turzakani da za a azurta ku da shi, illa nabba'tukuma bi ta'wili, face a shirye nake na ba ku labarinsa da bayaninsa kabla an yi a ce kuma tun kafin ya zo gare ku. Duk wani abu da za ku samu ko menene, ina shirye da na ba ku labarinsa kafin ya shigo hannunku. To kaga ta yi su ce kai to wannan wani mashahurin boka ne kenan. To sai ya musu ƙarin bayani ya ce zalikuma, kuma wannan ɗin fa da nake gaya muku a shirye nake na baku labarinsa, mimma allamani rabbi, yana daga abin da Ubangiji na ya ilmantar da ni, ya sanar da ni. Kuma don ku ƙara sanin wane ne ni, inni taraktu millata qaumin, ni na riga na bar tafarkin waɗansu mutane, la yu'minuna billahi, waɗanda ba su ba da gaskiya da Allah ba, wa hum bil akhirati hum kafirun, waɗanda suke dangane da lahira kafirai ne, ba su yadda da ita ba. To wace hanya yake bi?
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Wattaba'tu millata aba'i, na bi tafarkin iyayena, Ibrahima, annabi Ibrahima, wa Ishaqa da annabi Ishaqa, wa Yaquba da annabi Yaqub. Tunda ya ce ya bar tafarkin waɗanda ba su yi imani da Allah ba, to tafarkin suwa yake bi? Sai ya faɗa asalinsa a cikin bayanin tafarkin da yake bi, kuma ya faɗa asalinsa. Na bi tafarkin iyayena. Su wane ne iyayen nasa? Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Sam bai dace da mu ba mu yi tarayya da Allah da komai. Mu addinin da muke bi, addinin da muke kai, addini ne na kaɗaita Allah, tsantsanta ibada ga Allah shi shi kadai. Shi yasa aka ce at-tauhidu awwalan ya du'atal islam. Wani malami ya rubuta littafi da wannan unwani, at-tauhidu awwalan, tauhidi ake farawa da shi, ya du'atal islam, ya masu kira zuwa ga musulunci, domin shi ne abin da in an kyautata shi ya yi kyau, ya inganta, to an tsira. Idan tauhidi ya samu matsala kuma an halaka. Shine ma kana lana nushrika billahi min shay, zalika min fadlillahi alaina, wannan yana daga falalar Allah akan mu, wa alan nas, kuma yana daga falalar da Allah ya yi wa mutane, mutanen da ya zaɓe su. Walakinna aktsaran nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane la yashkurun, afu walakinna aktsaran nasi la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba su godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kan ni'imar da ya musu. Kuma haka zancen yake, da yawa mutane ba su san ni'imar musulunci ba, ni'imar tauhidi. Ka samu kanka addinin kaɗaita Allah, da yawa ba sa ɗaukan wannan a matsayin komai. Amma wannan ni'imar inda za ka riƙa godiya wa Allah a kanta, to ba wani abu a gidan duniyar nan da zai ɗaga maka hankali. Don matuƙar kana nan akan addini, kana nan akan turba ta shari'a, to Allah ya gama maka komai. Allah ya riga da ya maka komai, ka samu komai. Kuma yadda wannan ni'imar in ka rasa ta ka rasa komai, in ka same ta kuma ka samu komai. Duk abin da ka rasa shi mai sauƙi ne, matsawar dai kana nan akan wannan turba ta imani, kana kan tafarkin tauhidi. Allah ya dawwamar da mu akan sa. Allah ya ce:
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Har yanzu ba bai zo magana akan mafarkin ba, sharhi kawai yake musu da bayani, yana amfani da wannan opportunity wajen isan musu da saƙon Allah. Ya sahibai sijin, ya ce ya abokaina na zaman gidan kasu, a arbabun mutafarriqun, shin yanzu alloli daban-daban khairun su suka fi alheri, amillahu alwahidul qahhar, ko kuma Allah alwahidu ɗaya ɗayan sarki, alqahhar wanda yake mai rinjaye? Shirka da Allah shine yafi dacewa ko kuma tauhidi a kadaita Allah? Riƙon waɗansu alloli mutafarriqun daban-daban mabambanta khairun shi yafi alheri, ko kuma mutum yayi riƙo da Allah alwahidul qahhar wanda yake shine ɗaya ɗayan sarki wanda ba shi da na biyu, sannan kuma shine alqahhar wanda yake mai rinjaye akan al'amarinsa? Ai kaga amsa shine Allah ɗaya ɗayan sarki da ba shi da na biyu, riƙo da shi wannan shine tudun mun tsira. Allah ya ce:
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا
Ma ta'buduna min dunihi, ba kowa kuke bautawa baicin Allah ba, illa asma'an, face waɗansu sunaye, sammaitumuha, da kuka ƙage su, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan, wanda Allah bai saukar da wata hujja dangane da su ba. Inil hukmu illa lillah, babu hukunci sai ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake zartar, shi yake hukunta abin da ya so game da bayinsa. Wanda wannan ayar take nuna cewa lallai tsari na dimokuraɗiyya da ake ce mai hukumu sha'ab li sha'ab, mutane su ne za su zaɓi abin da suke son a hukunta su da shi, kafirci ne, domin hukunci na Allah ne. Allah shi ke hukunta bayinsa, amma bawa shi bai isa ya ce ga yadda zai yi ba. Ubangiji ya riga da ya zartar ga yadda ake son ya bi, amma mutane su taru su ce su ga abin da aka, idan su masu sha'awar luwaɗi ne a bar su su yi, idan su masu sha'awar zina ne a bar su su yi, waɗanda suke da ra'ayin shan giya a bar su su sha. Wannan kafirci ne, ya saba wa tsarin Allah subhanahu wataala. Sai dai in ka samu kanka kuma a cikin wannan system ɗin daruratan, ba bisa zaɓinka ba, to ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Abin da ya kama ka ba yadda ka iya, ba ka da zaɓi, shikenan. Inda ka samu damar da zaka kauce kuma sai ka kauce masa. Haka ake son musulmi ya mu'amalanci wannan. Duk abin da kake da yadda zaka kauce masa na wannan tsarin kafircin, kauce masa. Baka samu yadda zaka kauce ba, ya zame maka dole, ba yadda zaka yi, sai ka yi shi kana mai ƙinsa da ƙyamarsa a cikin zuciyarka. Shi yasa duk muminin da yayi imani da Allah, yau a ce al'amura su dawo a hannunsa, wuƙa da nama ya koma hannunsa, ya zai yi? Ai duk wanda ya yarda da Allah zai ce to a dawo a ɗabbaka dokokin Allah. Yau da a ce al'amura a hannunmu suke, ba za a yi minti ɗaya ba za mu ce a koma na Allah. Sai dai Allah kuma ya san haka daga cikin zukatanmu, ya san ba almara muke ba, ba shafa labari shuni muke ba, ba daɗin baki muke ba, ya san muna son dokokinsa fiye da komai. Kuma inda al'amura a hannunmu suke, ba za mu wata wata ba, za mu zartar da dokokinsa. Amma muna kan wannan tsarin ko muna mu'amala da wannan tsarin don ba yadda za mu yi, don al'amuran ba a hannunmu suke ba. Don idan mun ce dole sai mun gyara su da ƙarfin tsiya, to abin da za mu ɓata ya fi wadda muke so mu gyara yawa. To wannan ya sa muka haƙura a babin larura muke tafiya akan wannan tsarin. To wannan in ka je da wannan, kana kan wannan, wannan uzuri ne a wajen Allah. Waɗanda duk suka ce a'a ba su yadda da wannan ba, a'a da ƙarfi, ai dole kawai, ai ka Allahu akbar, aje a canja, to sai ka samu su akan kansu an yi asararsu. Sannan abin da suka yi yunƙurin su gyaran ko su canja bai canju ba. Sannan kuma a lokaci guda wanda suka renan sun ƙara dankwafar da shi, an koma baya. To shi yasa a cikin at-tarbiyya wa tasfiya, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yake faɗi, wanda ya rubuta wannan ga matasa waɗanda suke masu ɗumin ƙirji, masu zafin kai, ya rubuta wannan littafin saboda su, cewa ya kamata ma ka duba ka ga wai wace al'umma ce kake rayuwa a cikinta, su waye al'umma? Ka fara duba al'ummar da an riga an nesanta ta daga asalin tacaccen addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Galibin al'ummar an shagaltar da ita da duniya. Yanzu akwai wanda wannan taron da muke musulmi ne ba, amma yana ganin ma duk irin wannan ma wani bata lokaci ne. Wallahi duk wannan kawai shirme yake kallon sa, saboda irin tarbiyyar da aka bashi. In ka je wasu wuraren gashi al'ummar musulmin ne, amma ba za ka taɓa samun irin wannan ba, a ce an haɗu ana ƙoƙarin karanta zancen Allah. To galibi wannan shine sha'anin al'umma, an riga an shagaltar da su da duniya. Sannan wasu kuma gashi akan addini suke, amma an ɗora su akan wata hanya ta shirme, ba su ma san inda addini ya sa gaba ba.
Galibin al'ummar ba wanda zai yadda ya fuskanci wata matsala ko mun kankantar ta inda game da addini ne. Kyakkyawan mari ba zai yadda a sharara mai da sunan addini ba. To ire-iren ka wanda kake jin kai a shirye kake ko za ka rasa ranka, ka yadda ka rasa ran naka akan addini, sai an dawo hanyar Allah, ku nawa ne? Ku ‘yan kaɗan ne wanda kuka fahimci haka. Galibin mutanen ba su fahimci haka ba. Me suka fi buƙata? Tukunna yanzu su buƙata ma suke yi su san ma meye addinin, yaya ma addinin yake. Ai abin da ka san shi ne kake kishin sa har kake jin zaka iya ba da rayuwarka akai. Sai wanda ya samu tarbiyya. To wannan tarbiyyar mutane suke buƙata. Shine ya rubuta littafin at-tarbiyya wa tasfiya. Yanzu babban abin da mutane suke buƙata fa a tarbiyyantar da su, su ma fahimci haƙiƙanin addini, a tace musu halayensu da ɗabi'unsu, su ma san meye addini, ina addinin ya sa gaba. Idan mutane suka fahimci wannan, aƙalla aka samu da yawa ko da yawan musulmi a ce 50% ko fiye da haka sun ma gane meye addini, ai ba sai ka ce musu a zo tsarin Allah ba. Kai da kake magana a zo a yi tsarin Allah, ai ilimi ne ya kai ka ga wannan matakin. To sai ka duba ka ga a danginku irin ka nawa ne, a unguwarku irin ka nawa ne. To akwai buƙatar irin wannan fahimtar da ka samu da yadda ka ɗauki addini da girma da mahimmanci, sauran mutane ma in suka samu ilimi da tarbiyya su ma za su zama haka. Amma in ka sa gaggawa ka ɗauka kawai yanzu kai tunda ka gane to kowa ma ya gane, tunda ka sani to ai kowa ma ya sani, da ka duk wanda bai sani ba kawai an yanke mai hanzari jinin sa ya halatta. A kazalika kuntum min qabl, ai da kai ma can baka damu da sha'anin addini ba, ilimi ne ya kai ka ga wannan matakin haka damu da sha'anin addini. Sauran mutane ma aka ilmantar da su za su zama. Yanzu ɗauki a ce misali ni da nake magana, kowa iri na ne. Ai shari'ar musulunci amma shiga cikinta. Kamar yadda wani malami yake cewa aqimu shari'atal Islami fi qulubikum tuqam fi ardikum. Ita shari'ar nan in kuka tsaye da ita a zukatanku, ba a san lokacin da za a tsayar da ita a zahiri. Ina jin kun fahimta. A ce misali kai yanda kake sai dai masallaci, sai wajen karatu, baka san cin haram ba, baka shan giya, kai ba mazinaci ba ne, kai ba dan luwaɗi ba ne, kowa ya zama irin ka. To ina za a samu wajen shan giyar balle a ce aje ana kabbara a kulle shi? Ina jin kun fahimta. Inda duk irin ka ne, kaga kenan kawai shari'ar musuluncin ake yi, ko an ce ana yi ko ba a ce ana yi ba, itan ake yi. Idan kuma mutane ba su yadda da abin a ransu ba, ko an ce an kafa, za su je su bubbuɗe gidajen giyar a gidajensu. Yanzu wani yana nan a cikin anguwarku kuma gidansa gidan giya ne. Ya san yaya ake dafa burkutu, za a dafa mai a gidansa ya sha kayansa. Ina jin kun fahimta. Ko ka je ka kukkulle gidajen, zai zo ya ci gaba da yi a gidansa, tunda babu abun a zuciyarsa. Yanzu mutanenmu da suke zama a Saudiya, irin takari da suke zuwa Saudiya suke zama, ana shari'ar musulunci a Saudiya. Kaga kenan in banda yanzu da abubuwa suke ta taɓarɓarewa bayan zuwan waɗannan yaran wanda suke ta canja abubuwa. To amma Saudiya asali shari'ar musulunci ake. Da haka ba za ka taɓa samun wani wajen iskanci, barasa, wane ne da sauransu, ba za ka samu ba. Ka je ka ga yaya mutanen mu takari suke, tunda su ba su yarda da abu ba, ba su san sa. A gidajensu, gida ne na haya za su kama su kwaikwayi irin waɗannan abubuwa. Gida ne na haya a zahiri kana ganin sa tsaf daga waje, amma ciki kuma kulob ne. Tunda sun sa a ransu sai ba su san abin. To shi yasa ko ka zo ka kafa shari'ar a zahiri, idan mutanen ba su a ransu ba so suke ba, za su je su ɓuya a lunguna da gidajensu su ta yi baka sani ba. In an zo titi za a ga babu komai, amma duk wanda suke da alaka da abin sun san in ka je layi kaza kan kwana kaza akwai kaza za ka samu. Ba haka ba ne? Saboda a ransu ba su so. To ko baka zo ka kafa a zahiri ba, mutane a ransu kuma sun sa suna so, shikenan za su zama hakan ne. To shi yasa abin a rai ne. Wato babban abin da mutane suke buƙata a tarbiyyantar da su, a ilmantar da su. Idan suka yi samu tarbiyya suka waye, to za su yi riko da addini. Amma an ka sa gaggawa cewa kawai a zo ta kowa linkaka, a zo ko za a mutu ko za a yi kaza, to za ka ɓata fiye da abin da kake so ka gyara. Kuma ai kun ga abin da ya yi ta faruwa kenan. Duk wanda suka yi ta wannan yunkurin, a ƙarshe yunkurin ai kaga bai kai ga nasara ba. Kuma yanzu mutane shekarar 99 Zuwa 2000 mutane suka yi ta rugugin sai an kafa musu shari'a, shari'a, shari'a. Amma da yake ba su fahimci shari'ar ba, kawai hamasa ce da da'awa ta baki. Da yawa kawai su suna cewa shari'ar nan suna ganin su abun ba ta inda zai shafe su. A masu kuɗi da masu dama za a yi ta kuntatawa. Da aka zo aka ce an zartar da shari'ar, shi talakan ya tabbata shi ma abun yana shafarsa. Mutanen ba su suka dawo kuma suna rigima da shari'ar ba. Kana ga yana daga cikin abin mamaki da aka yi a ƙasar nan, mutum an yanke mai hannu a ƙarƙashin shari'a, daga baya je ya haɗa kai da human right ya kai ƙara wai a biya shi diya. Wai ai wai an bai mai shari'a ta musulunci, an yanke masa hannu. Yan jaridu kanwa uwar gami suka ɗau abin suka dinga ya tashi. Daga baya aka dawo shari'ar ma aka watsar da ita, wai zai ce to shi ya ɗauka abin na gaske ne. Saboda aka yi yadda aka yanke masa hannu, kuma shi yanzu ya rasa hannunsa, kuma abin ya zo kawai ya zama siyasa ne da wasa. Da haka kawai tun da shaƙiyanci ne kawai a biya shi hannunsa. Aka je aka yi ta shari'a aka biya shi diya. To kaga mutane kawai sun yi ta kururuwar shari'ar ne, ba su samu wannan tarbiyya da tasfiya ɗin ba. Shi yasa daga baya abin bai je ko ina ba. Aka ce to za a fara a daidaita sahu. Ma'ana a daidaita sahu, kai yanzu dan a caɓa ba za ka yi rimi ka ɗabi 'yan mata guda biyu ba. Ka duba a garin nan sai ka ga ana doke-doke tsakanin abin nan ɗin shari'ar musulunci da 'yan acaɓa. Sai ka ji mutum ya zo ya yi billahi lazi ba wanda ya sai hana nan ɗauka, ba nema abinci ba ne. Eh, shari'ar ta hana mutum ya nema abinci ne. Wane ne kaza kaza kaza, ga can masu kuɗi nan suna ta kaza kaza, ba ku je kansu ba, kawai mu aka rena. Shi fa talaka, to kai na ruwanka? Kai dai tun da an taimake ka ka ba Allah, dan ba a je an yi wa mai kuɗi ba, me ya dame ka? Ga can ɗauror mashaya ba ku je kun tashe su ba, kawai za ku zo ku wuce akan mu, wane ne ba za mu yadda ba. In wani ɗan uwansa ya zo ta da ta kawai kar ka yadda, wallahi wala ba za mu yadda ba, sai a zo a kama dambe. Haka aka yi ta yi. Haka aka yi ta yi. Mutanen fa da suke cewa su sai an musu shari'a, sai an musu shari'a, su ba su yadda ba. Su ne kuma suka dawo kuma suke ake faɗa da su, ana damba da su. Ina tunawa lokacin an kawo ana ajiye corpers a nan caps, sai in suka zo a abin nan orientation da ake yi na NYSC na sati 3 nan. To kaga su corpers ɗin nan kabilu ne daban-daban, ana kawo yadda ba musulmi ba daga kudu, haka kuma sojojin da suke ba su horon su ma ka dai san yadda kam yake. Saboda haka aka ce ai ana shiga da giya wajen, aka je aka gaya wa 'yan shari'a, su kuma saboda zafin kai ba su tsaya sun bi ka'ida sun tattauna ba, dan da bai kamata da masu je wajen ba. 'Yan gari fa su suka je suka ingizo su, suke ta ba ai wallahi ai in dai shari'ar da gaske ne wallahi ya kamata su ma a je a hana su. Saboda haka su kuma official na shari'a kawai suka tafi, suka ɗau mota suka tafi. Jama'a kuma kawai aka ruwa ga ɗunguma, aka je wai aje aje a gaya za ta ƙarshe. Saboda haka suka je suka ga giya, ai wannan giya ne aka zaka abu sai kafin ka ce mai kawai an ga wa sojojin cikin camp su kuma sun taho. Suka zo suka ga yan shari'a, wa'annan su wa'annan su ne yan shari'a, shari'ar mai ai su ne yan shari'a, sun zo nan za su nuna mana shari'a, yau kneel down. Ƙwaya suka cire biyar suka kama lakaɗa musu duka. Su kuma mutanen ba sai ga suna yi kaga cewa wala kwalla masa ba ya kwarfe shi. Kawai da zaka gane mutanen galibi gungu wasu shayaɗi ne kawai. Aka laɗa wa 'yan shari'ar nan duka, sojojin nan suka koro su da gudu, su kuma jama'a kawai suka aka iya guduwa su. Bari a ci gawa. To ka duba dume yake jawo wannan, ba su san meye ma'anar shari'ar ba. Shi wani kawai in an ce shari'ar abin da yake anguwa, yau an ce an yanke hannun wani, gobe an kawo zuwa ana naɗa musu duka, an ce sun yi zina za a musu shi wannan shine shari'ar a wajensa. Rudu kawai na banza. Mutane su ma fahimci meye shari'ar. Wayannan abubuwan da na yanke hannu, na yin bulala, na jefa mazinaci, bai wuce kashi 2 cikin 100 ba. Duk ina sauran mutane ba su san su ba.
Kaga da yake akan rudu aka yi ta gina abin, yanzu ina yake? Babu. Mutanen da suka yi ta rudin, hai an yi sai an yi, wasu gwamnonin ko fitowa ba sa iya yi bainar jama'a. Saboda me? Saboda ba su yi declaring shari'a a jihar su ba. Kuma mu ƙasar nan dama komai wasa aka mai da shi. Ko gwamna ba da gaske ke ba, kawai fito ce to mun ma mun kaddamar da shari'a, shikenan sai Allahu akbar kenan a watsi. Da baki ba shikenan. Amma aka zo aka ce za a yi abin da gaske, kuma su mutanen kuma su za su ce a'a. Wani abu ne suke tunani shine shari'a, da haka in an yi shi to an yi shari'a, in ba a yi shi ba kuma su a wajen su kawai ba shari'a aka yi ba. To saboda haka duk wannan din abin da yake nuna wa al'umma tana buƙatar tarbiyya da tasfiyya, ta ma san meye addinin, ta fahimce shi, ta gane shi. In ta gane wannan ta fahimce shi, ko baka zo ka ce ka mata shari'a ba, za ta tsayar wa kanta da kanta shari'a. Yanzu ni misali na tsayar wa kaina da kaina shari'a saboda na fahimci addini, kai ma ka tsayar wa kanka. Saboda haka ko babu shari'ar a gwamnatance, ni dama a kanta nake, ita nake bi a gidana, ita nake bi a harkar kasuwata, ita nake bi a tsarin rayuwata. To in kowa ya zama haka, to me bambanci tsakanin a ce an yi shari'a? In ka tsayar wa kanka shari'a, za ka yi ta bin dokokin Allah. To wannan shine abin da ake so mutane su fahimce shi, su gane shi. Allah ya ce inil hukumu illa lillah, amara Allah ta'budu illa iyya. Ubangiji ya zartar cewa yayi umarnin Allah ta'budu illa iyya, kar ku bauta wa kowa sai shi. Zalika dinul Qayyim, kadaita Allah da bauta ɗin nan shine miƙaƙƙen addini, walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. Haka mafi yawan mutane ba su fahimci addini ba, su san ina addini ya sa gaba ba. Suna buƙatar a ilmantar da su, suna buƙatar a fahimtar da su. Ka tsaya kai tsam a ranka, ka kalli yaya mutane suke, mutum nawa suka fahimci addini, mutum nawa za su iya sacrificing akan addini. Duk wanda kuma ka gan shi ya fahimci addinin, zai iya sacrificing akan addinin, ya san ina addinin ya sa gaba, yana jin kishin addinin a zuciyarsa, sai kaga shi kuma rana ɗaya ya fahimci wannan. Tarbiyya ya samu, ilmantar da shi aka yi. Saboda haka babban abin da mutane suke buƙata a tarbiyyantar da su, a ilmantar da su. Allah ya ce.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
To yanzu ya zo kan maganar mafarki, ya ce ya sahi bai sijini, ya abokaina na zaman kurkuku, amma ahaduhuma, to ga fassarar mafarkin ku, ɗaya daga cikin ku fa yasqi rabbahu khamra, zai koma ya ci gaba da shayar da mai gidansa giya. Dama shi hadimi ne na mai gidansa, shi yake matsa mai giya, shi yake yi masa aikin giya, yake matso mai ita a cikin 'ya'yan inabi. To zai koma bakin aikinsa, zai fita daga kurkuku ya koma kan aikinsa. Wa ammal akaru, ɗaya daga cikin ku kuma wanda yake cewa yayi mafarki yana ɗauke da gurasa, tsuntsaye suna ci, fa yuslabu, shi kuma ƙarshen lamarinsa za a tsire shi, za a yanke mai hukuncin kisa ta hanyar tsire shi. Fata'kulu at-tayru min ra'si, dan haka tsuntsaye bayan an kashe shi yayi mutuwar wulakanci, tsuntsaye za su zo su yi ta caccakar naman kansa. Qudiyal amru allazi fihi tastaftiya, an riga aikin gama ya gama, an riga an zartar da wannan al'amarin da kuke neman ƙarin bayani game da shi. Wasu sun ce a Isra'iliyat an ce da Annabi Yusuf ya bayanin fassarar mafarki, shi wancan da ya ce ya yi mafarki yana ɗauke da gurasa a kansa, shi ne kuma ya yi mi'ara koma baya. Ya ce, a shi fa ƙarya yake yi, ba da gaske ya yi mafarkin ba. Ya ce, a aikin gama ya gama, ƙudiyar al'amuran lazi fihi tastaftiya, ba abin da zai sauya. Allah ya ce.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Wa qala lil ladzi zanna annahu najin minhuma, Annabi Yusuf sai ya gaya ma wanda ya tabbatar da cewa shine zai tsira daga cikinsu, shi wanda aka ce zai koma bakin aikinsa. Zanna a nan tana fa'idantar da yaƙini. Dama zanna tana zuwa da ma'anoni guda biyu a Alƙur'ani, ko ta zo da ma'anar zato, wanda shine zahirin ma'anarta, ko ta zo da ma'anar yaƙini. A kawo zaton ana nufin yaƙini kenan, tana cikin zawatul addat. Shi yasa Allah ya ce allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, ay yuqinuna annahum mulaqu rabbihim. Zanna ay aiqana. Sai ya faɗi ma wanda yake da tabbacin annahu najin minhuma, wanda shine zai tsira daga cikin waɗannan mutanen guda biyu, ya ce uzkurni inda rabbik, ka ambace ni wajen mai gida, ka ambace ni wajen oganka, ka bashi labari na, wato a wajen shi Azizu Misir kenan. Ka ambace ni, ka ambaci irin zaman da kai da ni, irin mu'amalar da muka yi, saboda a tuna cewa fa lalle an ajiye ni a wannan gida. Fa an sawu shaitanu zikira rabbihi, sai shaiɗan ya mantar da shi ya tunatar da mai gidan nasa. Falabisa fi sijini bid'a sinin. Saboda haka wannan yasa Annabi Yusuf ya ci gaba da zama a gidan kurkuku bid'a sinin, waɗansu tsirarin shekaru, wanda bid'a shine adadin dai da bai kai 10 ba. Ta yi ya zama 6 ko ya zama 7 ko ya zama 5 ko ya zama 8 ko na makamancin haka. Ma'ana dai mantuwar da wancan yayi ta sa Annabi Yusuf ya ci gaba da zama a gidan kurkuku, wanda kila da ya ambace shi din to da ya fito. Kuma duk abin da Allah ya zartar akwai hikimar da ta sa ya zartar. A lokaci ya riga ya yi, sai Allah ya kai mu gobe za mu yi karin bayani. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana.
Allah ya saka wa malam. Malam mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, an ajiye maganin bera ne sai yarinya ta ɗauka ta ɗauki roban ta sha. Sai ta rasu. Malam, sai aka ce sai na yi kafara.
Na'am.
Yarinya ne ta sha maganin bera.
Ita wannan wanda ta yi wannan haka ne, domin ita ce sanadi. Ita ce sanadi, saboda haka wanda duk yake dama shine sanadi, wanda shine zai yi kafara. Saboda haka wanda ta kawo ta jiƙa shi ko wanda ya kawo ya jiƙa shi, wannan shine kafara ta kama shi.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Tambaya ta shine mai takaba za ta iya zuwa sallar idi?
Za ta iya zuwa sallar idi. Mai takaba, mai idda, babu laifi su je. Saboda kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yashhadna alkhaira wa da'watal muslimin, dan su halarci alherin da ke sauka a wajen, kuma dan su halarci addu'o'in musulmi, tunda wajen idi waje ne da ake addu'o'i. Shi yasa ta wacce take jinin haila, kamar yadda ya zo a cikin hadisai ingantattu, aka ce ba laifi su halarci wajen sallar idi da mai biki, amma sai in suka je su ba sallah za su yi ba, su dai halarci dai alherin da ke wajen da addu'o'in da al'umman musulmi suke yi, su ma su samu albarkar wannan addu'a. Tunda addu'o'in da ake yi a wajen idi, kamar yadda hadisai suka inganta, karɓaɓɓu ne. Da haka ake son duk wanda ya samu dama to kar ya zauna gida. Duk wanda ya samu dama ya halarta, hatta yara kananu duka aje da su, saboda dai wannan alherin su ma duka ya haɗa da su, ba laifi.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Tambaya a nan shine malamai suna cewa idan sadaki ya yi ƙasa da 220,000 sun ce auren bai ɗauru ba. Shi menene gaskiyar magana?
Ba gaskiya ba ne. Kuma batun wancan batun idi da ma duka sauran salloli, tarawi, tahajjud, a shari'a Yana da kyau mace ta je, amma sai da yardar mijinta. Idan mijinta kuma ya ce shi bai yarda ba, to ɗa'a shine ta hakura, ibada shine ta zauna. Idan shi ba yi da ra'ayin ta je, ya ce ta zauna, to ta zauna. Cewa a shari'a yana da kyau ta je ba yana nufin kawai ta yi gaban kanta, kamar yadda wasu matan suke, kawai ta zari hijabi ta tafi abinta ba tare da ta nemi izinin mijinta ba. Shi yasa duk wani abin da ba wajibi ba, to hakkin miji ne a sanar da shi. Shi yasa ta azumin nafila aka ce mace sai ta nemi izinin mijinta in dai yana nan. To yana da kyau mata su fahimci wannan, saboda wayanda suke yi wa irin fatawowin nan gurguwar fahimta, sai ta mai da matsalar ta zama ta rigima ko jayayya tsakaninta da mijinta. Duk da cewa yana da kyau a je, to akwai mazan da ba sa ra'ayi, sai su ce wa matansu saboda haka kawai ba za su je ba, su zauna, sai matan su ƙi yadda, sai kaga yana ana rigima. To wannan kuma saɓawa Allah ne, ba daidai ba ne. Sannan a batu na sadaki da ake yi cewa sai ya kai 100,000 kaza da sauransu, sadaki bai da wata iyaka ta fuskar yawa ko ƙaranta a zance mafi inganci. Kuma ita ƙiman nan, abin da kullum muke faɗi, kala biyu ne: akwai na zinari, akwai na azurfa. To cikin rahamar Allah ga talaka sai ya zama da zinari da azurfa kunnen doki suke tafiya da juna. Amma yanzu Turawan Yamma, Amerika a tsarin siyasarta, sai suka riƙe zinari. Saboda haka suka yi ta cilla shi, sai ya zama ya yi fintinkawa azurfa. Kuma mu a wajenmu da zinarin da azurfa duka kuɗi ne, domin su biyu Allah ya ta ambato a Ƙur'ani. Shi yasa ka fara tun daga Iziya, za ka ga ya ce sadaki rubu'in dinari ne, shi ne sadaki, akallu sadak, ko kuma dirhami 3 a madadinsa. To dirhami ba shine ɓangaren azurfa ba, dinari ɓangaren gold ba? To me yasa mutane in suka tashi ba su yi mutane bayani sai su fake da zinarin, ba za su faɗi azurfar ba? Ka je ka duba yanzu dirhami ukun nawa ne? Dirhami ukun a azurfa gram nawa ne? Bashi ma a ce gram 10 ne, nawa ake sai da kowane gram ɗaya a kasuwa? Yanzu nan ƙasa da minti 1 ka shiga wayarka za ka gani nawa ne gram. To ƙaddara cewa dirhami ukun nan ka buga shi cewa kowane dirhami ɗaya a gram 3 ne, don ba zai taɓa kaiwa 10 ba. Bashi ma a ce kowane dirhami ɗaya gram 2 ne da wani abu, amma bashi ma uku gram 9 ne. To ka buga kuɗin gram ɗin ka ga nawa ne. Saboda haka me yasa ita azurfar ba za ku dinga faɗin ƙimarta ba, sai kuka fake da na gold shi kaɗai? In ba yanzu da China ta dawo layin azurfar ba, to da yake tattalin arzikin China yana gudu, to za ku ga azurfar kullum ita ma yanzu tana hawa, kullum tana hawa, kuma alamu suna nuna nan da wasu shekaru ita ma azurfar fa za ta dawo matsayinta. Shi yasa yanzu duk wanda ya ajiye azurfar ba a asara, domin kullum a kasuwa daraja take ƙara yi. To in aka ɗauki ƙimar azurfan nan, sadakin nan dududu, in ka ba da 30,000 ma ka yi bajinta. Amma kaga saboda cin amanar karatu, cin amanar ilimi, ba yi wa mutane bayanin azurfa. Kuma guda biyu ne, ka fara tun daga Iziya, in an ambaci ƙimar gold kuma sai a ambaci na azurfa. Shine ilimi. Ko kuma wani malami zai yi da'awar cewa yanzu azurfa tun da darajarta ta faɗi ita ba kuɗi ba ce a tsarin musulunci. Akwai wanda zai iya wannan da'awar? Dama kenan wani ne ya mai da ita kuɗin, yanzu kuma ya ga dama ya ce ba kuɗi ba ce. Allah ne ya ce kuɗi ce. Kuma komai yadda darajarta ta faɗi dai ba za ka canja zancen Allah ɗin nan ba. To saboda haka duk wanda ka kai kuɗin da yake ganin bai kai ba, sai ka ce kai da azurfa kai lissafi. Shine amsa kawai. Ce mai da azurfa kai lissafi, in kuma an ce ita ba kuɗi ba ce sai a zo a yi ƙarin bayani.
Sai ka zo da malaminka, shi ma zo da nasa, a zo a yi tattauna, ko ba haka ba? Shi yasa na ce duk wanda yake da matsala da wannan, kai masallaci na zan daura masa. Su alwalan sai su zo mu tattauna da su, ba wani abin rigima. In ka ce malikiya ne gidanta ka zo, ni ma ba malike ne, ya zo a zo na tattauna. Wanda isan ni ba taɓa canjawa ba, ya san ni dan maza ba malikiya ne. Saboda haka wannan ba inda ya ci karo da maza ba malikiya, kawai mutane ne suke kakaba wa mutane. Eh, Izziya kuma malikiya ce. Shi sadaki dama ce. Mai kuɗi yayi abin da zai iya, talaka yayi haka rayuwa take. Amma ka zo ka bar abun bai ɗaya, tunda Allah yanzu ya bambanta, zinari yana daraja, azurfa kaga wannan ya zama na talaka, wannan na mai kuɗi. In mutum yana da shi yau ko miliyan nawa ya ɗauka ya ce ya bayar sadakin matarsa, zai iya ne. Wanda ba zai iya ba kuma in ka zo ka ƙaƙaba masa, ɓata aure za ka yi. To saboda haka ɓata aure kuma illa ne. Yanzu al'ummar nan tamu take aka samu aka ganganta za a yi aure, to bai kamata wani ya ba da matsala ba, tunda an san yanayin da ake ciki. To saboda haka komai a duniyar nan akwai dama na talaka, akwai wanda yake na mawadaci. Talaka ishi azurfa ce ta dace da shi. A da haka wanda ya ba da 50,000 a tsarin an kalli azurfa za a ga yayi abin da ya kamata, ya kyauta. To kuma wani ya zo ya ce wai bai cika ba sai an ciko kaza, wannan duka kakale kakale ne a cikin addini. Da haka ya kamata waɗanda suke yin wannan su ji tsoron Allah, Allah ya sa mu dace.
Sai wannan ya ce, assalamu alaikum, ina ma malam fatan alkhairi. Tambaya shine batun ciyarwa, zan iya haɗawa kamar na kwana 5 ko 10 ko sama da haka, kuma yaya adadin abincin ciyarwa yake?
Eh, duka ma mutum zai iya haɗawa ya raba wa talakawa, kamar yadda ya zo a cikin asar sayyidina Anas ibn Malik, lokacin da ya manyanta ya girma yadda baya iya azumi haka yake yi. Sai ya ci idan Ramadan ya zo sai ya gayyaci talakawa mutum 60, shikenan sai ya yi walima, sai ya ciyar da su, shikenan ya yi ciyarwarsa ta Ramadan. To saboda haka wannan a ba laifi. Idan kuma za ka ba da abincin a ɗanye ne, kowane mutum ɗaya mudu ɗaya ake bashi, kowace rana mudu ɗaya. In kai fiye da haka kuma wannan ihsani ne daga wajenka, za a baka ladan ihsanin da kai. Idan ɗanye ne mudu ɗaya ake bayarwa. Idan dafaffe ne kuma gwargwadon abin da zai ciyar da mutum ya ci ya ƙoshi. Wannan shi ne, kowanne mutum ya bayar daidai ne, ya yi ciyarwa.
Sai akwai sanarwa kamar haka na kwamitin marayu, kamar yadda muka saba shekara 3 da suka wuce, duk shekara muna ɗaukan ɗawainiyar, maimakon raba kaya da muke yi, yanzu muna ɗaukan ɗawainiyar yara ne a makaranta marayu wanda ake biya musu kuɗin makaranta duk shekara, kuma kuɗin makarantar na kowane yaro ɗaya 5,500. To insha Allah zuwa gobe za mu ba da fom da duk wanda yake da sha'awar ɗaukar nauyin kowane maraya sai mu ba da fom. Sai mabukata addu'o'i, akwai wanda ta rubuta ta ce, assalamu alaikum, ni bazawara ce, ina roƙon Allah ya bani miji na gari. Malam a sani addu'a. Sai kuma akwai wanda ta aiko ita ma da abin sadaka, ta ce a sa 'ya'yanta suna kasuwanci, Allah ya haɓaka musu kasuwansu. Akwai kuma 'yarta ita ma bazawara, a sa ta a addu'a, ita ma Allah ya ba ta miji.
To Allah madaukakin sarki ya amsa waɗannan buƙatu gaba ɗaya. Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya.
Sai wata ma akwai wanda har yanzu ta aiko ita ma tana buƙatar addu'a.
To duka Allah madaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu. Akwai marar lafiya wadda muke roƙon 'yan uwa da su ci gaba da saka ta a cikin addu'a. Allah madaukakin sarki ya ba ta lafiya da sauran marasa lafiya baki ɗaya. Jiya ma mun mata addu'a, matar Bardan Fika Alhaji Bakura Baba, ta kwana biyu tana fama da rashin lafiya. Muna roka mata Allah da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala, Allah ya ba ta lafiya. Allah madaukakin sarki ya yaye mata jinyar da take fama da ita. Allah ya sa jinya ta zama kafara, da sauran marasa lafiyar musulmi baki ɗaya, da dukkan waɗanda aka karanto buƙatunsu da waɗanda ba a karanto ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki gaba ɗaya ya biya mana buƙatunmu, ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu daga dukkan sharri. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya ba mu dacewa duniya da lahira, Ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk abin da ke ba mu tsoro, Allah Maɗaukakin sarki ya mana maganinsa. Muna roƙonsa ya zaunar da duniyar musulunci lafiya, ya zaunar da duniyar musulunci lafiya, ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai, Yahudu da Nasara da kuma 'yan uwansu Amerikawa waɗanda suka saka duniyar musulunci a gaba. Muna roƙon Allah ya mana maganinsu. Inda muke ganin ana samun nasara a kansu, Allah ya dawwamar da wannan nasara, Allah ya wargaza su, Allah ya ɗaiɗaita su. Mummunar aniyarsu da mugun makircinsu akan al'umman musulmi, Allah ya mayar da shi ya ƙare a kansu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.